Yau ɗin nan idan ka samu dama ka buga wannan addu'ar kamar yadda na faɗa ɗin nan, ka daure. A hailala tana da ɗan ɗumi yauwa, to amma ka daure in kuma gurin da ƴar fanka kaɗan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ya uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na Annahjul Hamid, na fa'idodin Annahjul Hamid. Idan Allah ya baka dama, ya baka iko, a yau wannan aikin ka daure ka yi shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ka kulle dukkanin buƙatunka, komai girman su, komai nauyin su, ka kulle su a ranka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka ga ɗauki insha Allah wanda baka taɓa tsammani ba, wanda baka taɓa gani ba a daren yau. Kuma in na ce a daren yau, ina nufin wato daga sulusun dare na ƙarshe. Mu dai a nan ƙasar sulusun dare na ƙarshe yakan kama haka ƙarfe 2, 2:30, biyu, biyu zuwa sama. Ƙarfe 2 dai na dare zuwa sama ɗin nan sulusun dare na ƙarshe ya shiga wato. So daga nan sai ka fara wannan aikin har ka haɗa, ka gwamutsa buƙatunka duka. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, satara ma yasurruka, za ka ga abin da zai faranta maka rai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. So da haka aikin hailala ne, aikin hailala ne. To amma haɗe da wata huɗubar ta mai zafi, haɗe da huɗubar ta mai zafi, mai ɗumi, wato mai sauri kenan. Eh, mai sauri. Saboda haka huɗubar nan za a saka link a ƙarƙashin wannan bidiyon, za a kai ta channel. So a yi sauri a je a ɗauka. Masu cewa a yi musu voice na addu'ar, ana ƙoƙarin yi, wani lokacin abubuwa ne suke yin yawa. So amma in ka je ka ga baka gani ba, sai ka dawo, ai a nan ina biyawa, sai ka dawo ka daɗa sake buɗe bidiyon, sai kana kallo, kana ganin yadda nake karantawa, kana kuma duba ta a rubuce. Eh, tunda a nan ɗin ina biyawa in ka ga ba a yi wannan voice ɗin ba. To za ka zauna kamar yadda na ce da ƙarfe 2 dare zuwa sama, kowa sai ya auna a garinsu inda yake zaune ya ga nawa ne sulusun dare na ƙarshe. In ka tambaya a Google zai gaya maka. Idan ka zauna sulusun dare na ƙarshen nan, to za ka yi kalli gabas. So ba matsala ko a cikin mutane za ka iya yi misali, in dai kawai lokacin ya yi. To za ka kalli gabas, ka yi istighfari, ka yi salati, ka yi hailala. To sai ka niyyaci buƙatun, sai ka kama wuridin hailala: la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka za ka yi, ka yi ƙafa 10,000, ƙafa 10,000. So idan ka haɗa sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa uku. Wannan addu'ar shagundum ce, komai ta roƙa. Eh, komai ta roƙa, bari ku ji ta. Allahumma ya dhal jalali wal ikrami, ya hayyu ya qayyum, ya rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma, ya man biyadihi alkhairu huwa ala kulli shay'in qadirun. Nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni atawassalu ilayka bika wa bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam an taqdiya hajati wa tashraha sadri wa tufarrija hammi wa tuyassira amri wa taftaha li abwaaba rahmatika wa tughnini bi halalika an haramika wa bi fadlika amman siwaka. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqq ud'uni astajib lakum. Fa ha ana dha ad'uka mutawassilan bi jalalika wa mutashaffi'an bi nabiyyika wala taruddani kha'iban wala mahruman wala matrudan. Allahumma qdi hajati. Ka faɗi buƙatarka a nan gurin. In ka ce Allahumma qdi hajati, ka faɗe ta, ka faɗe su. Bayan ka faɗe ta, ka faɗe su, sai ka ci gaba da karanta addu'a, ka ci gaba da cewa wa ghafirli warzuqni ma arju innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yau ɗin nan idan ka samu dama ka buga wannan addu'ar kamar yadda na faɗa ɗin nan, ka daure. A hailala tana da ɗan ɗumi Yauwa, to amma ka daure, in kuma gurin da 'yar fanka ka ɗan kunna 'yar fankar ka, ka daure ka zauna ka ja ta ka haɗa adadin. In ka haɗa adadin, ka zauna ka karanta wannan addu'a ƙafa uku. Gaskiyar magana, za ka ga abubuwan da ka roƙa, za ka gani da wuri da izinin Allah, ba za ka ga jinkiri ba. Eh, da izinin Allah ba za ka ga jinkiri ba. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.